Kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Za ku ga a yanzu haka ga mu da 'yan dambe wanda suka halarci ajan Ramadan Garba Ramadan wanda za a yi a wannan gidan dambe da Idris Ɓamɓarewa gobe Ladi. Ga 'yan dambe nan sun halatta irin su Bahagon Ramadan, Alhassan, ga Ramadan ɗin kansa, ga dai 'yan dambe na wurare daban-daban, kudu, arewa da kuma gurmaɗa, ga su Bahagon Inda, su Autan Ɗan Bunza, kowa dai ya halarci wannan gidan dambe domin ajo wanda Idris Ɓamɓarewa mai gidan damben jihar Nasarawa Maraban Nyanya ya sa wa Ramadan Garba Ramadan ɗan dambe daga ɓangaren Jamus. Amma kafin wannan tattaunawa da 'yan dambe, akwai sako Ramadan da kai da Idris Ɓamɓarewa. Akwai wata baiwa Allah wacce ake kira Asma'u, wacce ta aiko maka da kuɗi ₦5,000 Ɓamɓarewa, ta ce a baka, ta ce a cikin ƙungiyoyin dambe ta ce babu wanda yake burge ta kamar kai. Ta ce ta aiko maka da kuɗi ₦5,000, ta ce a baka, ta ce kuma ta maka gaisuwar mahaifinka da Allah ya masa rasuwa, ta maka gaisuwa, Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa. Sannan ita wannan baiwa Allah mai suna Asma'u ta aiko Ramadan Garba Ramadan ₦3,000, ta ce kai ma a baka ka sha ruwa saboda ajin da za a yi maka. Bari an fara da Idris Ɓamɓarewa. Ɓamɓarewa, me zaka ce wa Asma'u?
To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina mika godiya wa Asma'u da ta ba da wannan sako. Ina godiya, ina godiya. Allah ya saka da alheri, kuma Allah ya kara ɗaukaka, Allah ya ninninka mata wannan alherin da take yi. Saboda ba kowa yake da zuciyar da zai iya alheri ma wani ba. Saboda haka ina mika godiya.
To sai a Ramadan Garba Ramadan, kai ma karɓi mic, me zaka ce wa Ajiya Asma'u?
To assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina yi wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya, kuma ita ma wannan baiwa Allah da ta taimaka mana, ba abin da za mu ce mata da shi, muna mata fatan alkhairi da kyakkyawan zato. Muna ganin sako abin da suka saba mana ne ko da yaushe, muna ganin sako na alkhairi. Allah Ubangiji ya saka da alkhairi, in iyayenta suna nan Allah raba ta da iyayenta lafiya, in kuma sun mutu Allah ya gafarta iyayenta. Ina miƙa gaisuwa ta.
Bawa Idris Ɓamɓarewa mic.
Kamar yadda aka gabatar cewa dai duka ga wasu daga cikin zatan yan damar da suka halarci wannan ajo a wannan waje. Ana ce wasu daga ciki saboda a yanzu haka a daidai wannan gaba za mu iya cewa dubbai ko in ce ɗaruruwan waɗanda suka yi za su yi kara daga ɓangaren kudu, ɓangaren gurmaɗa. Na kawo Jamus ƙarshe ne saboda su zuwan su ya zama wajibi ne saboda bikin nasu ne. Wasu kenan da ake gani, kuma sannan a hankali a yadda kuke kallon wannan a yan dambe za mu ci gaba da wannan da tashoshin da kuke kallon wannan za mu ci gaba da kawo muku saukarsu ɗaya bayan ɗaya da kuma irin fafatar za a yi. Kuma zuwa yammacin insha Allahu yadda ka san za mu yi gasa haka za a zo a kowa zai kama wa ya shirya kamawa gobe a wannan. Sannan in aka tashi a wa ke dama ke jiran wani, duk wannan damban dama wancan akwai damban fi sabilillah, wani ya ce shi dama kowa yana jiran wani, ko fi sabilillah ta haɗa su za su yi. To daidai wannan gaba a wannan gobe insha Allahu za a fafata wannan dambe. Za mu fara da Idris Ɓamɓarewa kafin fara gefen na ga Alasan na hararan mu yan kallo, na san abin da yake tsoro dogon dogo.
Alasan cewa ya ma har da ƙwallo za a yi.
Eh, wai shi abin ya mai kaɗan, bai ɗauki aikin aiki ba, har bayan sai hada ƙwallo za ta. Bari mu fara da Idris Ɓamɓarewa. Idris Ɓamɓarewa, a ƙasa da minti 1, wani albishir zai cewa za a yi wa yan kallo? Ka san mu ba iya taron ba, damban tukunna na maganar dambe dan mu a faɗi mu ɗauka ne.
To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Dama duk wani sati muna gabatar muku da wasa da za a yi a cikin wannan gida. Kuma wannan sati ne za a yi damban da ba taɓa yin irin shi ba a cikin wannan gida, saboda ajo ne na president na masu harkan dambe na kuma masu dambe, wato Ramadan Garba Ramadan. Mutane da yawa suna tambayar mu me yasa muka sawa Ramadan ajo wanda ba a nan Maraba yake zama ba. To Ramadan ko yana Maraba ko bai Maraba, kamar yana Maraba. Saboda autan ɗan Bunza su ɗan Aliyun ɗan Shago nan suka tashi. Kuma idan kai zaman mutunci da mutum, ko karen shi ya bari, ya kamata ka mutunta shi. Autan ɗan Bunza ya yi bara ya huta, wanda akalla yaran shi a nan gidan ko bai nan za a samu ɗaya ko biyu a cikin wannan gida, kuma muna fariya da shi. Sai dai abin da muke kira ga 'yan dambe da kudu da arewa da gurmaɗa, a haɗa kai a zamanto sun siya maɗaurin ki ɗaya, saboda dambe ya samu ci gaba yanzu wanda dole mu haɗa kai saboda mu ga mun taimakawa junanmu. Kuma Ramadan mutum ne wanda ya kamata in ma za a iya duk Najeriya ya kamata a ce an mai ajo, saboda ganin ƙoƙarin da ya yi da kuma mutunta kungiyoyi da yake yi da 'yan kallo. Bai da matsala da kowa, duk wanda ya zo wurin shi wasa da dariya ne, bai taɓa fitowa ya zagi wani ba, bai taɓa fitowa ya ci mutuncin wani ba, kuma bai iya ansan kuɗinka ya ce ba zai maka damba ba. In dai ba zai maka damba ba, ba zai karɓi kuɗinka ba. Saboda haka na ga ya kamata, saboda ladabin shi da biyayyan shi da ɗa'an shi, wanda a tarihin dambe A wannan iska mai hurawa daga kudu zuwa arewa, babu wanda ya kwatanta mana abin da su Horo suka yi da su Sanin Gidan Ɗan Kande, su Shagon Amadi a gefen Jamus, babu wanda ya kwatanta kama Autan Ɗan Bunza. So muna son duk kamar shi Ramadan, muna son duk wani ɗan dambe da kudu da arewa da Gurmaɗa ya yi koyi da irin wannan abun. In ka san ba za ka yi dambe ma ƙungiya ba, kar ka gashi kuɗinta. In ka san ba za ka yi abu a harka ma'amala ma, in ba za ka yi da mutum ba, ya zama to tsakanin ka da shi ba cuta ba cutarwa. Saboda haka muna mika godiya, kuma muna kira ga 'yan kallo kudu, arewa, Gurmaɗa su ba mu haɗin kai. Wallahi za a yi damben da ba taɓa yin irin shi ba a gidan nan. Za mu fara dambe tun misalin ƙarfe 8 zuwa ƙarfe 2. Sannan ajan nawa za a yi da safe, za a yi da yamma. Da yamma kuma ƙarfe 4 cak ana idar da sallar la'asar za mu dawo dambe. Saboda haka damben suna da yawa. Dambe ne za mu rubuta dambe kamar dambe guda 50. Za mu yi dambe guda 30 da safe, da yamma za mu yi dambe guda 20. Saboda haka ina kira ga 'yan kallon dambe na Najeriya su yi tururuwa. Tun yanzu ma kaga hotel sun fara cika, Abubakar. Saboda haka masoya kallon dambe su zo kallon wannan ajo, za su ga abin mamaki kuma za su ga abin da ba taɓa yi ba in masha Allah a harkar dambe.
Ganin cewa irin ɓanɓarewa ya kira nau'in dambe ko 50 ko ƙasa da haka ko kuma kamancin wannan, Ramadan Garba Ramadan, kai ne uban taro, kai ka haɗa wannan taron. A ni yanzu zan iya cewa assignment ɗin zan baka shine ka gawa duniya wasan wa da wa kake so idan tunda gata za a yi maka, ai bikin ka za a yi, kuma shi ran da ake ce ango kowa ana mai biki so ake a burge shi. Gaya mana wasa ɗaya zuwa biyar wanda gamin da kake so kana zaune a kan kujera ana watsa ma kuɗi kuma ka so kallon wannan wasan. Mu ma muna so mu kalla wannan. Ga mu jerin in kallo wannan wasan da zai burge ka. Na san akwai da ni nawa Alhassan da Dogon Dogo Mai Takwasara nake so in kalla, ko a suma da Alhassan, ko Alhassan ya suma da Dogon Dogo Mai Takwasara. Na taimake ka da bi kawo huɗu.
To
Akwai kuma nawa da ni da Dogon BIO da yamma.
To, wanda za a zo za ka yi wannan bayanin ga Dogon
To gaskiya dai akwai dambe dambe da yawa dai gaskiya wa'anda ina buƙatar in kalle su. Ga kamar shi yanzu Ogan Ɓoye. A garin Ladi In ya fito fili ina so in zauna in ga ya sumar.
Da ya fito fili.
Na zauna akan kujera ana liƙa min kuɗi shi kuma Ya sumar.
Ka faɗa kalma ɗaya, ya sumar ko a sumar da shi? Ko a sumar da shi?
Ya sumar a zagayar da shi, ba wai a sumar da shi ba, shi dai zai sumar. Kuma banda shi ga ɗan bahago na. Ina so ya dambe kuma Allah da zai nasara. Ga bahagon Inda. Ga babana Autan Ɗan Munza kuma ina so ya dambe kuma da bija Rasulullahi shi ma zai yi nasara. Kuma ga ɗan Yalo Janare ɗan autan Jamawa shi kuma shi ma Allah da zai yi kisa.
Ramadan.
Ga Bahaushe ɗan daba, ina ga ɗan daban Autan Ɗan Munza babba da ƙaramin duk kuma ina sanin za su yi dambe.
Ramadan. Ramadan, kalli hannunka na dama. Ina ka ɗora, ka san ina ka ɗora hannunka?
Na kalla. Na Dogon BIO ne.
Alhamdulillah. Dogon biya.
Kowa Dogon Biyayo, ayya, Dogon Biyayo ba zai gudu ba yau da daddare.
Ka toshe Dogon Biya ka ta kira mai mutuwa.
Eh.
Ka toshe kuma ka ta kira mai mutuwa. Kuma na ga bai yunkura ba.
To ya zai
Ba gani akwai yawa da wa kake fata Dogon Biya ta hada wani kake so kallon dabban shi? Ya ce da yamma, da safe dole ba za ba shi haka ba. Kana fatan ga ya hada shi da wani? Kai fa yanzu, kai ma yanzu ka fitar ba dan dan ba ne, kai ma dan kallo.
Dogon Biyawo.
Da safe da wa kake so ka ta haɗa shi da shi?
Dogon Biyawo.
Eh.
Ina so ta haɗa da Bago Inda ko Bago na.
Ko ba ga Ramadan.
Ko Bago Ramadan. Duk wanda aka haɗa da dambe cikin sa in ka ga ya fita dai Allah ya fitar da shi.
Masu kallo, da wannan za ku iya gane cewa fa an shirya kuma za a yi.
Ya taso shi
Mi ba Alasan abin magana mu ji shirin da yi. Alasan mai cewa za ka yi Alasan ka ce za ka yi dambe ɗaya ɗaya ko uku, ga ƙwallo ka ɗauka, aiki ne a gaban ka.
Ba ni ƙwallon.
Aiki ne a gaban ka.
Aiki.
Ni ne gola yau.
Bayan ƙwallo akwai wani aikin.
Ramadan, ni ne gola.
Da wa ka ce za ka fara dambe? Akwai dogon
Akwai Dogon Dogon Mai Takwasara. Da safe.
Wani shiri ka A da ka ce
Da mana ai dan ba huɗu gare ni a ranar. Da ran Lahadi dan ba huɗu gare ni. Da safe ina da dambe da Dogon Dogon Mai Takwasara na kuɗi ko? Eh, ciyaman.
Dan ka dambe dai.
Mana ya mana ciyaman.
Wala damban kasuwa za ku yi. Ai damban hajar Ramadan ba damban kuɗi.
Ba damban kuɗi.
Eh.
Fi sabilillahi ce.
Amma dai sosai.
A'a, na kama. Damban huɗu za ka
Sannan za mu yi dambe da Dogon BIO again. Kuma an tashi da yamma za mu ƙara dambe da Dogon BIO kuma za mu ƙara dambe da Garkuwar Cindo.
Da abin da kuke ba Dogon Biyawo.
Akwai wani bakudewa.
A ba Dogon Biyawo, ina zuwa, za mu je kan kuɗi ai.
Ga Kosilaye, Kosilaye.
Shagon Kosila za mu je kan shi.
Silaye. Ai Shagon Kosilaye.
A ba Yau dama ina so.
Dama ana yi.
Yawwa.
Ana yi, an yi, an yi.
Ba Dogon Biyawo, za mu je kan shagon Kosila.
Dogon BIO.
Ka cika baki, ka cika baki, ka cika baki, amma be careful. Be careful.
Kar ka razana shi ya miƙe mana ko ka
An daga ko jikin ka fara rawa ne ko kuma ka balle. Yawa, dogon biyawo, ka ga wanda ke gefen ka ko Ramadan Garba Ramadan.
Ramadan ne.
Kuma ka ga sai da taushe ka kamar gawa ke ta kira maka bala'o'i, ya kira Alasan, ya kira waye. Sannan na ji ga Alasan ya ce yana so ta haɗa ku, in son samu ne ma a yi abin nan, a yi dai a wai lailan wani haran, a yi ma safe da yamma duk ka gane, a yi ranar da maraici. Wani shiri kai ka shirya amsa wannan yaƙin, ko kuma a'a, magana Alasan yake magana cewa kila za a iya neman ka a rasa?
Ina a shirye nike. Allah ya nuna muna gobe da safiya. Allah ya nuna muna. Ni a shirye nike, Alasan.
Baya ga Alasan, an kira wani wanda na san bako ne a fuskar ka. Ba ku taɓa damba ba.
Ba mu taɓa ba.
Ramadan, tambayi Ramadan waye faɗa, tambayi Ramadan.
Waye ma kace?
Bahago na.
Ba da ma lahiya launa.
A bahagon inda.
Lahiya lau.
Wala za su tsorata, za su cika da bugu.
Ciki?
Bago mai dagiya. An san bago mai dagiya mai bugu.
To wannan kenan, bari mu je ga ba dogon dogo, ba dogon dogo.
Dogon dogon shi.
Akwai kuma mai hawa kari ɗan dawa.
Eh, ba dogon dogo ya. Eh, ba shi. Eh, we stopping.
Yan kallo kudu, Jamus, Gurmaɗa, ina miƙa mu kowa gaisuwa. Kowa ya zo gidan nan gobe, za shiga dambe iya dambe. Za ni yi dambe da Alasan. Ba ni ba ma dambe ɗaya zan yi ba gobe. Ina son in na gama da Alasan wani ya taho. Ina son kuma in shi ma ina son in shanya shi. Gobe wani ya zo shi ma in shanya shi. San nike uku nike so fa. Uku nike biɗa wallahi.
Dogo dogo.
Amma kuma ina so in ƙara musu again.
Dogo.
Eh.
A cikin zaɓi ana ba da zaɓi.
Eh.
Na cewa idan kaza ya faru ga kaza ya faru.
Eh.
Bari in taimake ka wajen kila ka ba mu zaɓi mu ƴan matsayin na ƴan kallo.
Ta.
In ka shanya Alasan, za ka yi damba uku. Kuma so ka cika alƙawari. Idan kuma kai aka shanya dan nawa za ka yi?
Eh, aka shanya ni zan biɗi wani an bani ni ma in ƙoƙari in rama.
In ka samu halin yin ramawan.
In na samu halin rama.
Yau muna so a cika alƙawari ne, ka zuwa ce mun yi ƙarya ne. Ina so in aka shanya, in kai ka shanya da uku za ka yi.
In na shanya uku zan yi. In kuma aka shanya ni zan yi ƙoƙari in rama.
Ba za su kai uku ba ne, uku ba su samu.
Eh, to in sun samu, to in kuma ba su samu ba, eh. Kaga ya shanya ni, kaga na ji na yi nauyi. Eh, na samu na rama, kaga eh an tahi duro.
Shagon kusi da ke da ya tsaya daidai Alhassan. Ban san hikimar shi ta tsaya bayan Alhassan ba. Kuma Alhassan ya juya mai baya. Kila da mangare ne zo.
This guy is
Ba sabon ko.
Ba shagon kusi da
Saka mai wannan.
A'a, ko riƙe mai hannu kawai.
Awalla sandamo musu ita.
To daga shi ma. Ka ce dama Alhassan na daga cikin wanda kake jira. Amma a filin dambe, tunda da wai irin jira ne na Muhammadiyya, da yanzu ka so abin da yanzu ka sumar da shi ka riga shi. Ga Alhassan gaban ka, kuma Alhassan ya ce da yiwuwa ma layi ma zai zo kanka.
Eh, ni ma abin da nake so kenan ai. Layi ya zo kaina a yi damba, amma kuma na ji a akwai wanda za su yi damba kuma da su.
Kana ganin kun mai yawa?
Eh.
Kana ji kamar kun mai yawa ne?
Kun mai yawa mana.
Alhassan ne.
Zai iya.
Alhassan ne wanda suke kallon kuda su ce ba ko wai a kudu in aka tashi ma magana da na zo ana interview da an ce kudu su ce aje magana kudu. Kamar yaƙi ma ba da ku ake yi ba. Ba ka gani.
Sai dai in ba ma gari.
To ga ka a gari yanzu.
Yanzu ga ma.
Kira kudawa ka gaya musu zo su ga abin da za ka yi.
To kuda abin da nake so kuda su taya mu da addu'a ne kawai. Allah ya ba mu sa'a da rabo za mu yi dambe. A ba magana wannan ba, ai wannan daga mutum ne, yanayin damban ka ne da yadda Allah zai kwatan ma yi samu na Allah ne. Idan Allah ya wani damban ma baka biya yan kallo ba za a kuma an sauke ma kuma kai ma ka sani.
A bika a watan dan mu uban ango, uban ango. Tashi tsaye zaka tashi Shehu, Shehu a watan dan maza.
Mai gida da
A bashi wannan.
Ba fa Shehu sunan shi ba, na fiyu.
Mai matasa. Auta. Ka ji abin da
Kun shiru mana.
Matasan nan suka ce. Wannan na kana murmushi a gefe, kana ƙasa da kai, kana kallon kudu maso arewa da fuskar ka. A matsayinka na wanda ake ce na ji shi mai wato ake ce baba ma zai dambe. Kai ma eh a baba ma ai akwai sauran gaba a cikin zuciyar shi da yake so shi ma ya wanke ta. Duk wanda ya zo da kudu da gurmaɗa, auta yi mana albishir, kai kuma waye kake tunanin cewa?
Ana cewa wata mai matasa, ai mu arewa ta mu ci, arewa a hannun mu take.
To.
Arewa a hannun mu take.
Ta.
Yawwa, mu muke da yan damba arewa, arewa ta mu ci.
Kana buƙatan kai ma a wannan wasan kila a ce ranar kai ma kai watan da wani ko kuma yayi watan daka a tsakiyar fili ko kuma
Yadda ta faru haka take.
Akwai wanda kake jira, akwai suna?
Kuma wa in dai neman suna yaro yake zai zo kama.
Baba fa.
Sannan kuma ai ya san ba za a bari ba.
Abokin da ba garkuwacin da yana kan hanya.
Garkuwa ai to kaji abokin gaba, Allah kawo shi lafiya.
Za a fafata.
Eh, da garkuwa ne kawai in a gidan nan zan ci zan takarar ba a yadda mu yi dan bar shi.
Amma sauran matasan ba su bari ba.
Ba za su yadda ba.
Duk da muna ganin fuskoki suna fara in aka tuba riga ba.
Ta ciki na ciki kawai suna yi ne.
Yanzu wani kira zaka yi ga sauran jamawa, musamman da wanda suke hanya da kuma yan kallo da kake kira a gare su?
Kai da wa kake tunanin za su zo ajan nan ko ba za su zo ba?
Ni?
Eh.
A ni akwai wanda na san cewa ban san adadin su ba gaskiya.
Confirm akwai yan damben a gurma da za su zo ajan nan. A kudawa za su zo.
Eh.
A arewa akwai wanda suna hanya yanzu haka.
Akwai Sha'aban.
Sha'aban yana hanya.
Eh?
Sha'aban yana hanya. Aljanin Bakon Nasarawa duk suna hanya, yana Katsina, duk za su shigo wannan ajan.
A matsayinka na zan iya cewa kaka, wani kira kai ga masoya damben Jamus a wannan gida zuwa gobe in Allah ya kai mu?
Shi ajin dan dambe kai ne aima. Duk mai da a ce baya zo ajin wasu duk kaga ba za a tara haka ba. Amma satin mu ɗaya a nan garin kuma kai ka sani. Mu ba da mu muke kuma dole sai mun tsaya. Ko ba za a ba mu wallahi sai mun tsaya, kai ka sani. Kuma kowane ɗan dambe daga cikin arewa ko zuwa gurma da ko kudu ana gaba da yaron, amma ka san ya samu rauni na ciwon hannu. To dalilin haka yasa aka sami wannan ajin. To duk wanda kuma yake tattalin cewa shi abokin shi ne, ko a gurma da yake ko a kudu yake ko arewa yake, to zai mai kara saboda shi ma ya ji daɗi, saboda yana zuwa na wani ai.
Kai maganan jin ciwo, sannan kuma mu mun ga Ramadan ya dawo. An zo daidai gabar da ya kamata kai mana albishin da cewa cititin da ake cewa hannun Ramadan ba lalle ya dawo ya zafin irin da ba. Ko ana ganin cewa iya wasannin da ya fara gabatarwa kamar salon wasan ya canza. Ana ka fahimtar da kuma sanin ka da Ramadan, kana ganin salon wasan ya canza ne ya zo da nasara, ko kuma a'a akwai naƙasu da irin wasan da kai ka ɗora shi a wannan turbar a matsayin ka na ubangidan shi?
Ai ina yi ma albishir, idan kai haƙuri nan da kwana kaɗan sai kai
Kana wa 'yan kallo albishir da har ni.
To kai ma ai kai ma namu ne. Ko muka fita daga cikin muka gaya mana.
Ina tare da ku.
Da ku yan kallo kuna ji ya ce ya canza.
Ina tare da ku 300 sau 100. Za ku redi ne.
To shikenan.
Ba mu labarin tsarin damban.
Amma za ka bugu.
Eh?
Za ka bugu.
A'a. Ka gaggauta gaya mana abin da in ji in ji cewa hannun tsarin wasan da ka tsora shi akai ka ga sauya daga saboda ciwon hannu, ko kuma a'a yana nan asalin wasan da ka sani.
Wallahi ko kaɗan bana tantama, bana jin shi. Ni kaina akwai lokacin da nake mai faɗa akan ya daina kama wani suka fi ƙarfin shi, to ni kaina fan ƙarfi na yi. Kawai na dawo tsoron shi bayan.
To ka ko kuma su ma sauran abokan.
Eh, a yanzu haka ma wallahi sai an daga mai. Wallahi ka san da a ce ma yi normal normal yayi London. Haba a jira.
Masu kallon mu, da fatan za ku yi tururuwa, ku yi rige-rige tare da turmutsu zuwa wannan gida domin kasancewa da wannan jerin.
Muna nan fa, muna Marban Yanya.
Muna Marban Yanya.
Su dan daba suna nan.
Wanda bai zo da wuri
ba. Su dan bahago suna nan.
Ina roƙo Aliyu Adam ke bani motar shi gurin ajiya ne dan ni da ni.
Mota?
A to ya zaka shi kuɗin ajan?